Wane ma irin wannan rashin lafiya shi ke ya mutu, kaga shi kenan ka ɗugunzuma shi sai ya mutu, sai hankalinsa. Amma in ka ce a wane ma da ya yi rashin lafiya ai ya warke, gashi na ya koma yana lafiya komai nasa, to shi kenan. Wannan shine alayhi salatu wassalam yana zuwa ya duba mara lafiya mai matsayi da mara matsayi. A dama mun ce yana zuwa ya gaida, yana zuwa gurin miskinai da talakawa da sauransu. Alayhi salatu wassalamu har kowa in dai miskini ne ba ka da lafiya zai je ya duba ka. Haka ake so. Na'am.
ويخدمهم بنفسه.
Wa yakdimuhum bi nafsi, alayhi salatu wassalam ne musu hidima da kansa. Eh, dukkanin irin hidimar da za a ce an wa mara lafiya, mai ko mai kaza, ko a ɗan yi masa firfita ko a ɗan gyaggyara shi, alayhi salatu wassalam yana yin haka. Eh, yana da kansa alayhi salatu wassalam. Na'am.
يتفقد من انقطع عنه.
Eh, min ashabihi. Ya tafaqqadu alayhi salatu wassalam, ya tafaqqadu man qata anhu min ashabihi, yana tambaya daga cikin wato ainihin, yana tambaya daga cikin wato wanda suke sahabbansa, daga sahabbansa wanda ya kasa alayhi salatu wassalam ya tashi ya ga mutum bai gan shi ba, mutum baya nan, zai tambaya ko ina wani daga sahabbansa. Idan ma ya zo da wata buƙata ne, to alayhi salatu wassalamu zai ce masa gashi nan, ka je ka yi kaza, ka yi kaza. Wannan shine ka'ida ta shugaba. Wa yaqulu, na'am.
ويقول
Sai wa yaqulu, sai ya ce
لعلك يا أخي وجدت مني
aw min ikhwanina Ka je aida da ka taɓa baka nan da ka zo, la'allaka wataƙila ya aki ya ɗan uwana, in ji alayhi salatu wassalamu, wajatta minni, aida za ka samu daga gare ni, aw min ikwanina shay'an, ko daga ƴan uwana, ma'ana daga sahabbai na ka samu wani abu, in ji alayhi salatu wassalamu.
شيئا.
Ma'ana in gunsa babu, za a samu gun sahabbai. In gun sahabbai babu, za a ce ka zauna ka jira wani zai zo da shi. Kuma kana zuwa da shi, alayhi salatu wasallam zai ce ga wanda za a ba. An ce haka Maulan Mushali Harazimi yake. Kana zuwa ba zai taɓa ajiye komai a gidansa ba. Kana zuwa da neman taimako, an san ka ba a san ka ba, ya ci to shikenan, me kake tafa da shi? Buƙata ce, to gashi a baka. In kuma an baka, sai a idan kuma kai babu a gurin, zai ci to jira. Kana zaune kafin ka tashi Allah zai kawo abin da ya fi ƙarfin buƙatarka, sai a kawo sai a baka. An gane ko? Eh, to wannan shine alayhi salatu wassalam babu gunsa zai ce gashi inda za a samu. Na'am.
وقال لا يدعو عقبه رجلان قط.
Alayhi salatu wassalam in ana tafiya baya wucewa gaban mutum biyu ya ce shi yana gaba daidai da ɗai. In kanu
إن كانوا ثلاثة مشى بينهما.
To idan suka zama su uku kuma masha bai da kuma sai ya zama a tsakaninsu, ko ɗaya na gaba ɗaya na baya, ko ɗaya na gaba ɗaya na gefe ɗaya na gefe, alayhi salatu wasallam. Amma ba zai wuce gaba dan shi ne shugaba ya ce ni ne shugaba na wuce gaba. Alayhi salatu wasalam baya haka. Eh.
وإن كانوا جماعة قدم بعضهم.
Idan jama'a ne da yawa, alayhi salatu wasalam sai gabatar da wasu gabansa, sai wasu a bayansa. Haka alayhi salatu wasalam yake yi. To shi yasa yaƙin manzon Allah ma an fita akwai salon yaƙin da manzon Allah yake. Yana raba jama'arsa gida biyar. Nan ɗaya gaba, gefe ɗaya, nan gefen ɗaya, nawa kenan? Uku. Baya ɗaya, nawa kenan? Huɗu, tsakiya ɗaya. Alayhi salatu wasalam kai yake shirya fatan ɗin yaƙinsa. Fatan ne na yaƙi, salo ne wanda alayhi salatu wasalam ke tsara haka. To shi kuma za ka same shi a gaban, a cikin rundunar gaba. Wani sa'in kuma a ta tsakiya alayhi salatu. Saboda me? Inda za a ce nan ake nuna jarumta, alayhi salatu wasalam yana gaba. Saboda me? Jarumi ne shi, ba matsoraci ba. Balle a cewa ya koma baya. Kamar yadda shaiɗan ya dinga kuzuzuwa a yaƙin Uhud cewa ai an kashe katala Muhammadan, an kashe Annabi, ya ilahi alamin, an kashe manzon Allah. Ƙarya yake kuma. Ba a kashe manzon Allah ba. Eh, shine a nan ne manzon Allah ya taso yana kururuwa ta girma ta cewar ana nabiyyu la wa ana nabiyyun la kadhibu, ni ne, ni annabi ne ba ƙarya ba, ana sayyidi wulida adama wala fakaran, ni ne shugaban 'ya'yan annabi Adamu ba da alfahari ba, ana ibn Abdul Muɗallibi, Ni ne ɗan Abdul Muɗallabi, wala fakaran, ba da alfahari ba. To ka kaddara alayhi salatu wasalam zai alfahari, wa zai wa alfahari? To alayhi salatu wasalam ya kasance in ya faɗa ma bai faɗi komai a darajarsa ba, saboda tawazu'unsa sallallahu alaihi wasallama. Ni da kai ne haso muke a yabe mu, a ce ka aiwa na kaza kaza kaza. To amma alayhi salatu wasalam shin kai yabe shi ma cewa zai a'a, ai kar ka kai, kar kai haka. Na'am.
وكان أسكت الناس وأبلغهم من غير تطويل.
Wa kana askatan nasi, shugaba alaihi shine mafi nutsuwa ta yin shiru. In dai kana neman wanda ya fi kowa yin shiru, to alaihi salatu wassalam. In dai aka ce ma wa ya fi nutsuwa ta shiru, to shugaba alaihi salatu wassalam. Shiru siffan manzon Allah ce. In yayi shiru ka ɗauka bai taɓa yin magana saboda nutsuwar shirin nasa. To amma kuma me ya ce? Wa in ka wa ablagahum, in ma ta kai kololuwa sai an yi maganar min ghairi tadwilin, to ba a yin mai tsayi. Shine manzo Allah yake cewa an bashi mai jawami'ul kalimi, wanda in yayi magana alayhi salatu wasallam sai ka ɗauka sai an ta sharhinta, aka yi ta sharhinta sai a cikon a tashi ba a gama sharhinta ba. Kai koma cikin hadisan manzon Allah wanda kawai magana ɗaya manzon Allah zai faɗa ko sai a zo a yi ta sharhinta littafi. Inda ba dan sharhin wahala ba sai da ya za a yi a ce girman Bukari an sharraha shi ya kai mujalladi 10 ko mujalladi 20 in ba dan girman magana ba. Eh, saboda me? Duk magana ɗaya ta manzon Allah ta yi kaya raƙumi 40 a ɗauko littafai duk sai an sharrahe ta ba a gama faɗan me manzon Allah yake nufi ba. Kuma idan kowane nau'in larabci manzon Allah ya zo sai ya yi magana da shi. Yanzu kamar misali Hausa ta Kano, Hausar Zamfara, Hausar Sokoto, Hausar Katsina, ko kowanne in ya zo za ka je lahazar tashi ta zance daban, amma kuma in yi magana in ba ɗan uwansa ba, ba wanda zai gane. Ko mu a Hausanmu muna cewa za a tafi a yi bacci. Mutanen Sokoto ko suna cewa za a je a yi kwana. Ko in aka ce a yi kwana, mu kuma an baccin an tashi. To idan manzon Allah ne, tunda ai duk Hausa ce, idan manzon Allah ne ya zo yi wannan maganar da Larabci, kowa zai gane. Kai ma in kai zai gane, alayhi salatu wassalam. Ko? Wai ɗan Sokoto ko ɗan ina ne an ji sun je wani gida, yanzu sun kwankwasa ba a buɗe ba, an ce suwa ya ce munana. Ko? Ko mu a Hausan mu ta Kano an ce munana me ake mutum mummuna ko? Ce munana. Ko yana nufin su ne mu ne a nan, shine munana. Ko a Hausar Sokoto. Ce ku nawa ne? Ce mu tara anna. Mu da an ce an ne, ai kaga arne kafiri kenan ko? To shi kuma anna ma'ana mu tara ne a nan gurin. Mu tara anna. Eh, to haka bambancin Hausar take. To idan manzon Allah ka zo kai magana da Larabci, kowane iri ne, Larabcin Sham ne, Larabcin Yaman ne, na Saudiya ne, Larabcin Iraki ne, duk inda ake Larabci na Misira dama kusan su ne original ɗin. To duk inda ka zo kai Larabci alayhi salatu wasallam zai gane. To kuma shirin da ake yi alayhi salatu wasalam, shi sa manzo Allah yake cewa babu man kasural kalama, wanda duk ya yawaita magana to kalla fahimi, fahimtarsa za ta karanta. Kuma duk wanda ya yawaita surutu zai zama mai ƙarancin ilimi, wanda kuma duk ya yawaita surutu zai zama mai ƙarancin imani. Saboda me? Yawan surutu bai da amfani. Ko haka dariya, wanda dai shi sa wani sarki daga cikin fara'ina magabata yake cewa ban taɓa yin magana ba illa nadima anha, sai dai nadama a kanta. Eh, ai ba a cikin abin da ake nadama shine abin da yake mara amfani. Ko wasu Laraba ma sukan ce as-sukutu zainu, wai shiru ma ado ne. Eh, kawai in ka zauna kai shiru, za a wanda ya zo gurinka baƙo zai shakka yi ma magana in ba sallama ba. Amma in ka fiye magana, kowa ya san baka da tsari, baka da kan gado. To alayhi salatu wasalam ba haka yake ba. Duk maganar da za a faɗa tana tare ne da ƙa'ida. Kuma ma yandiku anil hawa in huwa illa wahayi yuha alayhi salatu wasalam. Duk abin da zai furta ka tabbata wahayi ne. Allah ya ce a faɗe shi. To kaga ko ya za a yi duk maganganu?
Kasurar kalamu alaihi bai baya yawaita magana, kuma in za a yi maganar zai yi ta a nitse. Kai in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, ya Jibrili zai ce masa yaushe ne alkiyama? Ya ce man mas'ulu anha bi a'lami man ismina sa'il. Wanda aka tambaya wa kenan? Shi alaihi salatu wasalam. Bai fi wanda yayi tambaya sani ba. Wa kenan? Malaika Jibrilu. Kai ne sai kai ta kwaba, sai kai ta soki burutsu, kai biya can, amma da yake alaihi salatu wasalam sai ba da magana takaitacciya. Kai ne sai ka ji amma ba daidai ba, bari ka mai da bakan magana ko. Amma alaihi salatu ce wanda aka tambaya bai fi ko wanda ya tambaye sani. Ka ji wani ilimi. Na'am.
وأحسنهم بشرا.
Wa asanahum bishiran, shugaba shine mafi kyawun ɗabi'unmu. Duk wanda kake nema, shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana ko yake cewa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a yi mai qudwatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Wanda yake neman kwaɗayin haɗuwa da Allah lami lafiya, me zai yi? Yayi koyi da manzon Allah. Wa atiullaha wa atiur rasul, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ko haka Allah ya ce, wanda ya ce yana son Allah wa zai bi? Alaihi salatu wassalam. Ko bin manzon Allah sau da kafa shine kadai abin da ake so. To shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana wa innaka la'ala khuluqin azim. Alaihi salatu wassalam shine mai mafi kololuwa wajen kyawun ɗabi'a. Ko shi sa yake cewa Ubangiji na ne ya wato ainihin sanya mun kyawawan ɗabi'un, ma'ana ya yi mun tarbiyya, ya kyautata tarbiyyata. Shine muke ɗan kwaikwayowa daga manzon Allah, wanda duk kwaikwayon da za mu yi ba za ta kai ƙololuwa ba, sai dai kawai mu ɗan kwatanto, mu ɗan kwakwafo ɗan kaɗan, ba da yawa ba, don ba za mu iya ba. Na'am.
لا يقوله شيء من أمر الدنيا.
Eh, wala yahuluhu shay'un min amri dunya, babu wani abu da yake damun manzon Allah na lamarin duniya. Yanzu watakila kafin mu zauna karatun nan kana da damuwar kuɗi, watakila kafin mu zauna karatun nan kana da damuwar abinci, watakila kafin mu zauna karatun nan kana da damuwar alkawari ko wata buƙata wacce take ta ɗan adamtaka. Alaihi salatu wasalam baya yin wannan. Ba wata buƙatuwar duniya da take damunsa. Balma aka zo aka ce in yana son duniyar a bashi, ce bai santa. Alaihi salatu wassalam. To wala yahuluhu shay'un min amri duniya, duk wani al'amarin duniya baya damun manzo Allah, ko menene shi, ko wani irin abu ne. Na'am.
ويلبس ما وجد من المباح ويركب ما يمكنه.
Alayhi salatu wassalam wa yalbisu ma wajada, yana sanya abin da ya samu min al-mubahi na daga abu sutura mai kyau wacce musulunci ya yarje mata. Wa yarkabu ma yumkinuhu, yana hawa abin da ya kamatuwa da shi. Alayhi salatu wassalam rigarsa yana sa fararen kaya, yana sa baƙaƙen kaya, yana sa korayen kaya, musamman ya fi son rawani wanda yake ma da ɗan toluwar ja. Alayhi salatu wasalam kuma yana sanya baƙin rawani wani sa'in, wani sa'in kuma ya fari, wani sa'in kuma kore. Yana sa hula, wani sa'in kuma a fito ba hula. Alayhi salatu wasalam yana sa alkyabba, yana sa doguwar riga, ana kuma ɗaura kwarjalle. Balma an ce alayhi salatu wassalam an taɓa kawo masa wando, don ba al'adar Laraba ba ce sa wando. Shi sa yanzu ka kalli Balarabe ko wanda yake sa jallabiya sai kai tunanin ba shi da wando a jikinsa. Su ba al'adar su bace sa wando. Eh, su al'adar Laraba da wajen Laraba al'adar su kusan ɗaya da mutanen Indiya da sauransu wajen ɗaura kwarjalle. Shine abin da aka rawaito alaihi salatu wasalam yana sawa. To wannan sai ya zamanto alaihi salatu wasalamu baya wato ainihin sanya kaya su zama sun mai yawa over, baya sanya kaya kuma su zama sun mai kaɗan sun matse shi. Wani sa'in alaihi salatu wasalam yana fita ba hula, wani sa'in ya rawani, wani sa'in ya sa irin haƙar kaba ɗin kada ɗin, irin hula wacce take ta Fulani ɗin. Duka alaihi salatu wasalam yana sawa. An taɓa kawo manzon Allah jan riga, ya ce ba zai sa, baya su, ta Yahudawa ce. Ja da zane-zane nau'in da dama ba kayan Laraba ba ce. Kayan Laraba da ka gansu ka gane su. To shi ne alaihi salatu wasalam yana sa irin wannan. Sannan wayar kan ma yumkinuhu, yana hawa abin da ya samu. Eh, na'am.
ومرة فرسا.
Famarratan farsan, wani sa'in ya hau doki.
ومرة
Ba'iran, wani sa'in kuma ya hau raƙumi.
ومرة بلغة.
Ba'alatan, wani sa'in kuma ya hau ba'ala, shine wato abin da yake na doki.
ومرة حمارا.
Wa marratan himara ba'alatan ko wannan ga alfajari. Wa marratan himaran, wani sa'in kuma alayhi salatu wassalamu ya hau jaki alayhi salatu wassalamu.
ومرة يمشي راجلا.
Eh, wa marratan yamshi na ilan wa rajilan, wani sa'in shugaba alayhi salatu wassalamu ya tafi a kafarsa ba. Eh, alayhi salatu wassalam yana tafiya a kafa.
منتئلا.
Munta'ilan, wani sa'in kuma ya tafi ma ba takalmi a kafarsa. Eh, ai malaman likitanci suka ce wani idan kana so kafarka take dan motsawa, ka dinga tafiya ba takalmi wani sa'in za ka ɗan ji daɗin kafarka. Za ga wasu da yawa, za ga wani ya ɗan fita wani ɗan gun ba nisa ba takalmi saboda jin daɗin mai rashin sa takalmi. Alayhi salatu wassalamu yana yin haka ba laifi. Na'am.
وحافيا ليعود المرضى.
Wa hafiyar liyaqudal marda, wani sa'in kuma yana tafiya dan ya je ya dubo mara lafiya ba abun hawa, ya tafi a kafa. Fi aqsal, na'am, a can bayan Madina. Aqsal Madina shine can kololuwa. Shi in an ce aqsa, ka kaddara ba karatun sira muke ko shama'il ba, to zai iya zama in kamar a ce aqsal Kano. To can ƙarshen Kano kenan, a ce iya cewa ƙaraye ko to aqsal Kano ko aqsal Najeriya, to can ƙarshe. To an ce aqsal Madina, binni kenan, shine Madina. To aqsal Madina, can ƙarshen Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
وكان يحب الطيب.
Wa kana yuhibbu diba, alayhi salatu wassalam yana son turare.
ويكره الرائحة الرادية.
Eh, alayhi salatu wassalam baya, yana kin warin tafarnuwa, warin baki, wari dukkan wani nau'o'in irin waɗannan warukan, alayhi salatu wassalam baya son su, yana kin su. Eh, yana son turare duk da ƙanshin jikinsa ba, alayhi salatu wassalam yayi turaren ma. Misali ko mu ɗauko kissar mahaifiyar Anas ɗan Maliku, ko hadisin Anas ɗan Maliku yake cewa wata rana idan manzo Allah sallama guminsa idan ka ɗiba ya fi almuski, ya fi al'ambar ƙamshi. Gumin manzon Allah, gumin jikin manzon Allah, ya wane almuski, wane al'ambar. To kuma shine saboda iskanci wani sai ya zo ya ce wai jikin gashin manzon Allah akwai kwarkwata. Wannan wani irin tsiya ce, ai an tsiyata. To jikin manzon Allah guminsa ma ba kaɗai to a nan gurin sai kai mamaki, to guminsa ya zama kamar turare ko ya ma fi turare. To me za ka yi? Za ka yi tunanin za a kawo turare a sa a jika? Yi, yana sa don me? Ba wai don ya ƙara ƙamshi ba, sai don kawai yana son ƙamshin ne. Tunda na jikinsa kullum me alayhi salatu ya saba da shi, sai a kawo wani nau'in kala kuma alayhi salatu wasallam. Shi yasa manzon Allah ya ce idan ka je mumbar raudarsa, in bakin manzon Allah inda yake kwance alayhi salatu wasalam, ya ce baina mumbari wa raudati raudatan min riyadil janna. Ya ce tsakanin shabbaki na da mumbari na na kudubar juma'a rauda ce daga raudojin aljanna. Wanda suka je suna faɗa ba mu je ba, Allah ka kawo sababi mu je Madina, mu je mu ga shabbakin manzon Allah. Allah ka kawo sababi, Allah ka kawo sababin tafiya Madina. To wannan gurin manzon Allah ya ce tsakanin guri ne na aljanna aka ɗauko kawai aka ajiye. Wanda suka je suna cewa in ka je wani irin nau'in ƙamshi ne a gurin wanda kai ma baya iya ɗaukansa saboda tsabar ƙamshin gurin, kuma wata nutsuwa ake samu a gurin. Allah ka kai mu alfarmar sai na Rasulullahi. Na'am, yake cewa
ويأكل الفقراء.
Na'am, yake cewa wa yu'akilul fuqara, yana ci tare da talakawa. Alayhi salatu wasalam ba shi da girman kai, ce kai kai yaro ne kai ko talaka ne kai ko a'a. Alayhi salatu wasalam baya wannan. Tare ake ci. Wata rana wata kuyanga ta zo da abu a hannu, ko alayhi salatu wasalam abin yana hannunsa na manta, sai ya karɓa alayhi salatu wasalam ya ci, ko kuma bayan ya ci ya bata alayhi salatu wasalam. Saboda me? Baya gudun talakawa, baya gudun mutane ko alayhi salatu wasalam.
To wa yu'akilul fuqara, yana ci da talakawa.
ويكرم أهل الفضل.
Yana girmama masu falala, ma'ana an cewa da shugaba ne ko mai matsayi ne al'ummarsa, yana girmama shi alaihi salatu wassalam.
في أخلاقهم.
Fi akhlaqihim, a cikin ɗabi'unsu kyawawa.
بتألف أهل الشريفة.
Bi ta'allufi, da abin da ya ɗamfaru da abin da yake na ahali masu girma, mutanen da suke masu girma masu karamci, alaihi salatu wassalam yana girmama su.
بالإحسان إليهم.
Da kyauta wacce zai ce a je a kai musu. Ko an ji kissa ko Nana Khadija, ƴan uwanta ma, ƙawayenta ma, alaihi salatu wasallam yana girmama. Wata rana sai wata ƙanwar Nana Khadija ko ƙawar Nana Khadija sai ta zo manzan Allah, gidan manzan Allah. Sai manzan Allah ya tashi zaune, ya farin ciki, ya ji daɗi. Da ya farin ciki ya ji daɗi, sai yana na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa wai duk wannan abin da kake saboda tsohuwar matarka ce wacce ta riga ta mutu. Manzan Allah ya bai ji daɗin abin ba. Manzan Allah ya tashi ya ce mata, wallahi Allah bai musanya min da wanda ya kai Khadija ba. Duk cikin matana ita ce ta taimake ni lokacin da nake buƙatar taimako, ita ta ƙarfafe ni lokacin da babu wanda yake tare da ni. Yace saboda haka Allah bai musanya ba. To idan manzon Allah ya yanka akuya, yana sa a yayyanka a ce a kai gidajen ƴan uwan Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, ko gidajen ƙawayen na Khadija, Allah ya ƙara mata yadda. Saboda me? Tunawa da Nana Khadija alaiha salatu wassalamu, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare ta. To alaihi salatu wassalamu yadda ihsani yana kyautata ba iya shi ita ba ba duk sahabban manzon Allah. Ko mun jiyo inda yake ba da raƙumi, ko mun ji inda yake ba da dukiya, alaihi salatu wasalam komai ma bayarwa yake. Na'am.
ويكرم ذوي رحمه.
Eh, yana girmama ma'abota wato danginsa ko ƴan danginsa. Ko mun ji inda yake girmama Abbasu, babban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun ji inda babban manzon Allah shi ma yake girmama manzon Allah. Ko shine wata rana, la ilaha illallah, lokacin ma da ya zo musulunta, shikenan da zai tafi da lokacin yaƙin Badar, tunda lokacin kafin ya musulunta an zo za a yi yaƙin Badar, bayan yaƙin Badar ya musulunta. Shikenan da aka zo sai tona wani guri, sai ya ɓoye kuɗinsa, sai yake gaya matarsa, mun tafi, in mun dawo to in mu dawo ba ga kuɗi guri kaza guri kaza. Shikenan da aka je aka ci shi da yaƙi, aka ci su da yaƙi, aka kama shi, aka ce ban shi kansa, ya ce ba shi da kuɗi. Sai manzo Allah ya zo gurinsa, mutum ne shi mai son kuɗi, shi babban manzo Allah Abbasu. Manzo Allah ya ce ina kuɗin da ka ɓoye a guri kaza da guri kaza da guri kaza? A gaban manzo Allah kai ai bai san an yi ba. Shi kuma wanda ya ɗigi mata zuciyarsa sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Kai manzon Allah. Eh, in ba dan haka ba manzo Allah bai san yayi haka ba. Ko daga shi sai matarsa suka yi. Manzo Allah yana Madina amma ya ba da labari. Ko alayhi salatu wassalam. To saboda haka wata rana sai ake tambayar Abdullahi dan Abbashi, Abbasu da kansa ake tambayar sa, wai da kai da manzon Allah wane ne babba ne? Ko sai zance tashi da shi da manzon Allah wane babba? Ko ka ji ladabi, ka ji girmamawa ga manzon Allah. Sai ce haihuwa ni aka fara haifa, amma manzon Allah shi ne gaba, shi ne babba. A shekaru ba gaba yake da manzon Allah, shi aka fara haihuwa, amma saboda ladabi, ka san a janibin manzon Allah ladabi ake buƙata, dukkanin ladabi da girmama, shi ne babba, amma sai ce ni aka fara haihuwa, amma manzon Allah shi ne babba. Eh, amma yanzu mutane ba nan ya ce ai annabi Muhammadu kamar kowa yake. In juwa kai a hirɗinka, kai a hirɗinka. Manzon Allah ba kamar ka yake ba, ba kamata yake ba. Zubin Allah ne shi san yadda ya jire shi kawai. Eh, dan Abdu Aba Abdu sallallahu alaihi wasallam, kuma bawan Allah Abdullahi. Na'am.
ويصلهم من غير أن يؤثرهم.
Wa yasiluhum, kuma yana sadar da zumuntarsu, min ghairi an yusirahum ala man huwa afdalu minhum, ba tare da cewar ya fifita wane ya fi wani a cikin su ba. Duka zo zawin rahmatu manzon Allah duk yana girmama su, ɗan uwansa, ɗan dangi ko Nasabar ɓangaren mahaifiya, nasabar ɓangaren mahaifi, duk alayhi salatu wasalam yana girmama su.
ولا يجب على أحد.
Baya wato ɗora jafa'i, bala'i, ala ahadin, akan wani.
ولو فعل معه ولو فعل معه ما يجب الجفاء.
Walau fa'ala. Ko da ko wannan mutumin ya aikata abin da ya kamata a yi masa jafa'i. Me ya jafa'i ne? Shine a tuhumi mutum da abin da ya aikata ko bai aikata ba a bainan nasu dan a tozarta shi, a ɗora masa wani bala'i, shine jafa'i. Ko kai kaza kaza dan baka da mutunci, alayhi salatu wasalam bai taɓa ba wallahi, bai taɓa aibata wani ba. To shine malam yake faɗa mana, walau fa'ala ma'ahu, ko da ma wancan da ake tuhumar ya aikata, alayhi salatu wasalam ba zai masa wannan tozarcin ba. Amma mu fa yanzu wai so muke ma wai ƴan uwanmu su yi abu mu tozarta su. Allah ka tsare mu. Na'am.
ويقبل اعتذار المعتذر.
Wa ya qabilu, alayhi salatu wasalam yana karɓar i'tizaral mu'taziri, hanzarin masu hanzari. Idan ka hanzarin ka ka uzuri, sai manzo Allah ya karɓa. Ko mun ji inda aka tafi, za a tafi yaƙin Kaibara, wannan sai zai ce shi ba shi da lafiya, wanda ya ce shi kaza ne yake damunsa, manzo Allah ya ce duk na karɓi uzurin. Wannan ya zo, kowa annabi ya karɓi uzurinsa. Can muka jiyo ma a haƙƙinsa Allah yana cewa afallahu anka lima azanta lahu. Kai, wato Allah shi ne ƙololuwa, shi ya san waye manzon Allah. Domin wannan gabar da Allah ya ce afallahu anka lima azanta lahu, wato wani magana ce wadda Allah kaɗai ya san me yake nufi da ita. In mun faɗa mun fassara baƙin kawai, ma'anan ma ba za ta fito ba, sai dai kawai a faɗa don a yi bayani. Allah Tabaraka wa ta'ala, manzon Allah bayan dige musu afuwa, kuma wasu mafi yawan su ƙarya suke yi ma, lafiyar su kalau, ƙarfin su da komai, za su iya fita yaƙi, kawai suka ce ba su ba, saboda ƙari suka zo suka yi manzon Allah ƙarya. Da manzon Allah ya so sai ce ga dalilin da yasa ƙarya kake kaza, sai manzon Allah ya karɓi uzurin su ya ƙyale su. Sai Allah ya ce afallahu anka, kamar ka ce ranka shi daɗe, girman kujerarka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama ka. Lima azanta lahu, me yasa? Ba wai tuhuma bace, amma ya aka kai musu izini? Ka san ƙarya suke, ka san ƙarya suke, amma ka ɗaga musu ƙafa, alayhi salatu wassalam. Kun gane ma'anar ko? An fahimta ko? Ma'anar tana da girma, tana da faɗi. Bayan manzon Allah ya musu izini su zauna a gida, sai Allah yake tambayar manzon Allah, ya aka kai musu izini? Ba tuhuma ba, akwai tambaya, tambaya, akwai tuhuma kuma. To ba tuhuma ba, kar ka ɗauka tuhumar manzon Allah Allah yake. An fahimta ko? Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To wannan daga ciki kenan. Shi sa ma ga kissar su Ibn Malik, Ka'ab bin Malik ko su uku, ala salasatu alladhina kullifu ko hatta daqat alaihim al-ardu bima ruhbat, wanda mutum uku da suka yi ƙaryar ma suka ƙi fita. Sai manzan shi ne a yaƙin an tafi, manzan Allah ana zaune a farfajiyar Kaibara, an Tabuka ne, sai ga wani dan ya to, sai manzan Allah ya ce kun aba kai sama, ka zama wannan mai tawari, zama aba kai sama. Sai gashi ko aba kai sama ne taho, an baro shi, shi bai taho da wuri ba. To shi kuma su Ka'ab bin Malik da su uku sai suka ƙi fita, ba siɗi ba saɗaɗa. Da Ka'ab har ya fito zai tafi, sai son zuciya sai zaunar da shi. Amma daga baya Allah ya ce duk ya yafe musu, duk ya gafarta musu. Sai da aka yi kwana 50 ba a yi musu magana. Shi sa idan aka ce wai ba kyau gaba, a akwai inda ake gabar, inda ya zama dole sai an yi. Kamar wannan da ya yi wa Allah laifi, yi wa musulunci laifi. Allah ya ce matarsa ma kar ta ƙare mai magana, ‘ya'yansa kar su yi mai magana, kar su siya, kar a siyar musu, ko sallama suka yi ba za a amsa musu ba. In an amsa musu ma shi kenan, daga ita ba za a ƙara wata magana ba. Amma ba aka ja musu layi, red line, jan layi aka ja musu. Sai da aka kwan 50, sai daga baya Allah ya aiko bishara cewa an wanke su, an yafe musu, a ci gaba da mu'amala da su. To wannan shi ne wa alasar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karɓar uzuri. In dan ta manzon Allah ne tun farko da aka abu ya zo ya ce ina da gashi na ki zuwa yaƙi kaza kaza, sai manzon Allah ya ce masa je ka ba kuma yan yabe ba. Amma da yake haƙƙin abin na Allah ne, sai aka ce sai an mora shi. Ka san ba hukunta mutum ba, baya jin girman laifi, gobe ma ƙara zai. Amma in kai laifi yau an hukunta ka, gobe me Za ka kiyaye. Na'am.
ولو فعل ما فعل.
Ko da mutum ya aikata abin da ya aikata, wani ne bai zo ana zaune a majalisin manzon Allah, sai ya zo ya fuskanci manzon Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai zai yi zina, wai a bashi izini yi zina. Ka ji rashin mutunci. Sai manzon Allah ya kauda kansa, sai ya haka, sai ya ƙara da nan ɗin manzon Allah ya ce a bashi izini yi zina. Sai manzon Allah ya ce masa, kai kana so a aikata wa 'ya'yanka? Kana so a aikata da ƙanwarka? Ko za ka ji daɗi a ce an aikata da ƙanwarka? Sai bai ji daɗin magana ba. Eh, amma kuma sai ya ga an gaya masa gaskiya. Cewar me? Shi zai da aikata da ƙanwarsa? Waye zai so a ɓata ƙanwarsa? Waye zai so a lalata ƴar uwarsa? Babu. To saboda haka kar ya je ya wata wani. Haka wata ta zo gurin manzon Allah ta ce, ya Rasulullahi, na yi zina, na yi zina. Sai manzon Allah ya kauda kansa. Sai ta ƙara na yi zina, sai manzon Allah ya kauda kansa. Sai ta ƙara na yi zina, manzon Allah ya kauda kansa har sau nawa? Uku, dan ya tattara hujja. Sai manzon Allah ya tambaya cewar ita mahaifinta mahaukaci ne? Mahaifiyarta a danginsu akwai mahaukata? Ta yi hauka ne? A'a, lafiyar ta kalau, tabbas ta yi. Ya ce to shikenan, ta je a kula da ita, ta haifa ɗan cikin nata, ta yaye ɗan cikin nata ya isi cin abinci da kansa, sai ya yi mata haddi. Alaihi salatu wassalam. In kai ne yanzu ka ji wata ta yi aika ko wani ya aikata laifi, baka san wane me ba, ai yayi kaza yayi kaza, wane yayi kaza, kai kai kai, ba haka ake ba. Ba ka gudun kai ka zo ka aikata, kai ma ai ta yamu daka. Allah ka tsare mu, Allah ka yafe mana. To saboda haka kar ka ji wani ya aikata abu kai ta yamu shi. Alaihi salatu wasallam ce ko da in ji malai ce ko da mutum ya aikata abin da ya aikata, manzo Allah zai daga masa kafa. Na'am.
ويمسح النساء والصبيان.
Alayhi salatu wassalam wa yamsahu nisaa, yana kyautata lamarinsa ga mata, wasu biyana da ƙananan yara.
ولا يقول.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sanya kuma yana wasa da su, kuma yana kyautata musu, har ma yana kyautata wa mata su ma, yana istausu bin nisa, ina muku wasiya da kyautata wa mata. Manzo Allah ya ce a yaƙi kar a kashe wa mata, kar a kashe wa yara, kar a kashe wa tsofaffi, saboda darajarsu da mutuncinsu da ƙimarsu har a gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka manzo Allah yana girmama su. Shi sa armala ma wacce take kula, bazawarar da take kula da marayu yara, manzo Allah ya ce a kula da sha'aninta ko da ubansu yana raye. Amma me a ta zama armala, an rabu, akwai matsala, a taimaka mata. Manzo Allah ya ce wanda yake kai komo wajen taimaka al'armala kamar mai yaƙi ne saboda Allah. Na'am.
ولا يقول إلا حقا.
Manzo Allah baya faɗin komai sai gaskiya. Tallahi ma fil khalqi asdaqu lahajatan kalla wala aqwa wa azbatu bi hujjatan min huwa la asma'ulan wa uluma. Alayhi salatu wassalam yake cewa me tallahi na rantse da Allah, ma fil khalqi asdaqu lahajatan, babu wani mai gaskiyar zance kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalla ya ce na rantse da girman Allah, wala aqwa, babu wani mai ƙarfin hujja, wa asbatu hujjatan kamar manzon Allah mai ƙarfin hujja ko mai tabbatacciyar hujja, wallahi babu shi. Duk wani zance da wani ya kawo bai kai na manzon Allah. Duk wani mai kowaye komai matsayinsa a cikin al'umma bai kai manzon Allah. Minhu wala asma'ul wa uluma, bai kai kyan sunan manzon Allah ba, bai kai kyan nasabar manzon Allah ba, bai kai kyan girman manzon Allah ba, bai kai kyan siffar manzon Allah ba, kowa ne shi wallahi bayan manzon Allah yake alaihi salatu wassalam. Na'am.
ويرى اللعب المباح ولا ينكره.
Yana ganin wasa wanda ake aikata wanda babu kyau, wanda mubahi ne a aikata shi, amma manzo Allah wala yunkiru, baya inkarin sa. Sai ya ƙyale mutum daga baya nusar da shi cewa abin da kai ba daidai ba ne, kuskure ne, a gyara. Haka sallallahu alaihi wasallama yake. Za mu dakata na abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu aladan abin da muka kuskure, ƙarancin ilimi, tuntuɓan harshe, Allah tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Akwai tambaya? Babu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما.
ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.